Idan aka turbuɗe mutum a cikin kabari, abu na farko da zai fuskanta yayin da waɗanda suka bizne shi suke juya baya domin komawa gida, Allah maɗaukin sarki yakan maido masa a rayuwarsa, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da labari a cikin hadisin Abu Sa'idin al-Khudri. Yakan jin kukan takalman 'yan uwansa za su koma gida. Wannan kuma fayahya hayatan barzakhiyya, mutum zai yin rayuwa ce, rayuwa irin ta barzakh, wadda take la ya'lamuha illallah, babu wanda ya san yadda rayuwar nan ke kasancewa sai Allah madaukakin sarki, sai wanda kuma ya cinci kansa a wannan halin. Ba rayuwa ba ce irin rayuwar duniya da za ka iya motsi ko yadda za ka iya yin kuwa a jika, ta sha bamban da rayuwar da ka yi a nan duniya. Ba rayuwa ba ce da za ka kwatanta ta da hankalinka, kamar yadda ka yi wata rayuwa kahin ka zo duniya cikin cikin mahaifiyarka, in ka kwatanta ta da hankalinka za ta saba ma hankalinka. Ka yi wata rayuwa, in ka yi tunani yadda kan rayu cikin cikin mahaifiyarka, kuma kan rayu kake ci, kake sha, kake yin duk abin da ɗan adam ke yin cikin ciki, da za a maida ka yanzu ba za ka rayu a wannan wurin ba. Rayuwa ce wadda la ya'lamuha illa Allah. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da labari, kuma dole mu gaskanta. Ya atihi malakan, mala'iku biyu za su zo ma mutum. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa fayujlisanihi, za su zaunar da kai cikin kabarinka. Kaji wani iko na Ubangiji. Za a zaunar da mutunan nan kuma za a yi mishi tambayoyi. Waɗannan mala'ikun fayaqulani lahu, za su ce ma wannan mutunan da yake cikin wannan kabari, man rabbuka? Wannan yana nan hadisi ne da Imam Bukhari ya fitar, haka Imam Muslim ya fitar da shi, hadisi ne wanda muttafaqun alai. Za su mai tambaya guda uku, kowa sai an yi mai waɗannan tambayoyi. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa a cikin wannan hadisi na Abu Sa'id, yake cewa al'ummata abun jarrabawa ce da za a mata a cikin kabari, kowanne sai an mishi waɗannan tambayoyi. Allah ka samu iya ba da amsa daidai.